Wakilin Hamas ya yi farin ciki tare da yin maraba da ƙudurin ƙasar Birtaniya, Australia da Canada da suka amince da ƙasar Palestine mai cikakkiyar 'yanci a cikin wannan rana ta Lahadi da muke ciki. Babban shugaban na Hamas ya ayyana matakin na ƙasashen yamma da suka amince da ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta a matsayin wata babban nasara ga gwagwarmayar Falastinawa. Yana kuma tura saƙon cewa ko da ci gaba da mamayar da ƙasar Isra'ila ke yi ya ɗauki wani dogon lokaci, to hakan ba zai goge sunan cewa ƙasar Palestine ƙasa ce mai cikakken iko da kuma cin 'yancin gashin kanta ba. Kuma komai nisan zamani, dole wannan mamayewa za ta karye yayin da ƙasar Palestine za ta ciri tuta ta kaɗa a cikin sararin samaniya. Mohammed Mardawi, babban wakili kuma jigo a ƙungiyar ta Hamas, ya ayyana wannan mataki na ƙasashen yamma a matsayin sanin adalci, abinda aka jima ana fata tsawon shekara da shekaru, inda ya ayyana cewa a halin yanzu duniya ta fahimci zaluncin da ake yi wa yankin na Hamas, sannan kuma ta fahimci ƙalubalen da Falasɗinawa suka jima a ciki na buƙatar ayyana ƙasarsu a matsayin wata ƙasa mai cikakken iko a faɗin duniya. A cikin ci gabar jawabinsa, shugaban na Hamas ya ayyana cewa wannan babban nasara ce ga Falastinawa, kuma hakan ya nuna cewa akwai sauran ragowar adalci a duniya na yunkurin da ƙasashe ke yi na amincewa da cikakkiyar 'yancin ƙasar Falastinawa, tare da kiraye-kiraye akan ragowar ƙasashen duniya su ma su bi sahu domin ganin an kawo ƙarshen zaluncin da ƙasar Isra'ila ke yi na ci gaba da mamayar yankunan Falastinawa tare da raba dubun dubatar al'ummar yankin na Gaza da rayuwarsu da kuma mahallansu baki ɗaya. To amma a ɓangaren ƙasar Amurka, shugabannin na ƙasar Amurka, musamman babbar fadar mulki ta White House, Donald Trump ya nuna matuƙar damuwarsa akan abin da ya ayyana da matuƙar abin damuwa na amincewa da ake da ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, inda ya ayyana cewa yanzu ƙasar na cikin yanayin yaƙi ne. Amincewa da ƙasar tamkar bawa ƙungiyar Hamas wani tagomashi ne na lada akan ta'addancin da suke gabatarwa. A kwanakin baya, shugaban na ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ayyana cewa wannan mataki da ƙasashe ke ɗauka na amincewa da ƙasar Palestine a matsayin halattacciyar ƙasa mai cikakken iko ka iya ba wa ƙasashen tsaiko gurin cinikayya, ko kuma ma'ana gurin ma'amalar cinikayya tsakanin su da ƙasar ta Amurka. Musamman ga amincewar mahukuntan ƙasar Canada a wannan lokaci, yayin da ya ayyana cewa hakan ka iya zama babbar matsala tsakanin ƙasar da ƙasar Isra'ila, musamman yanayin tsaro da aka iya hango cewa ka iya samun cikas ko kuma tasgaro game da amincewa da 'yancin ƙasar Falasɗinu. Har ka wannan lokaci dai ƙasar Amurka bata bayyana amincewar yankin ƙasar Palestine kamar yadda ƙasar United Kingdom, wato Birtaniya, Faransa, Germany da kuma ƙasar Australia da Canada suka yi a wannan rana ba. Ya nuna cewa akwai buƙatar sharaɗe-sharaɗe da za a gindaya kafin amincewa da yankin na ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai cikakken iko, yayin da ya ayyana cewa abin na buƙatar zama na tsanake tare da hangen nesa da kuma tattaunawa da game da yankuna na tsaro kafin yiwuwar amincewa da ƙasar ta Palestine daga cikin mahukuntan ƙasar ta Amurka. To sai dai a jiya wasu sanatoci daga cikin haɗakar gamayyar jam'iyyar Democrat sun nuna shakku da damuwa akan yunkurin cinikayyar da aka kulla tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, yayin da shugaban ƙasar Amurka ya sanya wani ƙudurin siyayyar makamai mafi girma zuwa ƙasar Isra'ila, tare da ayyana cinikayya a matsayin wani babban abu da zai taimaka wa yanayin tsaro tare da ayyuka kan matakan sojin ƙasar Isra'ila.